Ana maka magana shugabancin jam'iyya na ƙasa baki ɗaya, ba na jihar Kano ba. Ai magana ake ta sun ce za a yi ritaya a siyasa, ga ritaya nan za ta tabbata. Wa aka yi wa ritaya a siyasa yanzu?
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo.
Siyasar ƙaramar hukumar Nasarawa ta zama hidai la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duba da yanayin yadda idan muka duba za mu ga babu wani abu da yake motsi a ƙaramar hukumar Nasarawa. Mun yi kuka kuma mun yi kaico, mun yi Allah wadai. Ubangiji Allah ya aiko mana da babban rabo. Ko a ƙadamin da ake yanzu, ƙaramar hukumar Nasarawa ta fuskanci cewa ta faɗa cikin yanayi na ƙalubale wanda su da kansu suka jawo kansu. Honorable Aminu Umar Faruk BBD ya iya bakin ƙoƙarin shi na kawo ci gaba ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda ya ɗauki nauyin mata da matasa domin sama musu aikin yi, yanayin sana'o'i da abubuwan da ya kamata. Amma ga shi yanzu an tura wakilci, har yanzu babu wani labari. Ni dai ba wani abu da zan iya gani in ce ga abin da ɗan majalisar dokoki na ƙaramar hukumar Nasarawa ya yi wa ƙaramar hukumar Nasarawa, babu shi. Duba da yanayi yanzu mun faɗi zaɓe a jam'iyyar APC, Honorable Aminu Umar Faruk ya faɗi amma bai tsaya ba, ya ci gaba da abubuwan alheri wanda ya kamata a ce yayi. Ina ga a ce kuma an tura shi wakilcin ƙaramar hukumar Nasarawa.
Anya ko ba a ce adawa ta rufe muku idanu ba?
Babu wata adawa. Ka je ka duba ka gani, ko wani abu da kake tunanin zaka iya samu a ƙaramar hukumar Nasarawa babu shi da za a ce wannan ɗan majalisar jiha ne na kai yayi, babu shi.
Wani zai ce ai kwanaki nawa yanzu aka fara kuma kuke.
To yanzu aka fara, ai Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Babu shi. Honorable Aminu Umar Faruk mun yi kuka. Ubangiji Allah ya aiko babban rabo.
Magana ake ta cewa fa jam'iyyar kuɗi ta janyo wa mutane mahalin da ake ciki gabaki ɗaya ta APC.
A to wani kare ne ba bara ba? A gaya mun wanda bai yi jam'iyyar APC ba a cikin wa'inda ake magana.
Ai wai daga baya talakawa sun gano cewa ba ku kyauta musu ba, sun bijire a Kano, sun ba ku kashi.
Allah fa baya sabon aiki. Ƙaramar hukumar Nasarawa, jihar Kano baki ɗaya da Najeriya, duk wanda ya sani ya san APC tana iya bakin ƙoƙarinta wajen kawo ci gaba ga al'umma.
Eh to wataƙila ci gaban ne yasa kuma aka kada ku a Kano.
A'a, babu wani ci gaba, mu fa mun ci zaɓe. Babu wani dalili da zai sa a ce ba mu ci zaɓe ba. Mun ci zaɓe, kawai dai an faɗi sakamako bisa kuskure. Kuma muna mai tabbatar muku cewa babu wata matsala, Gawuna is coming da yadda Allah. Nasiru Yusuf Gawuna yana nan zai zo a matsayin gwamnan jihar Kano.
Ana magana hukumar zaɓe ta sanar da sakamako, an je an yi rantsuwa, an gama, gwamnati ta kama kanta. Wasu ma na cewa shi kansa ɗan takarar naku tuni ya tafi Abuja yana neman a shigar da shi a cikin ministoci.
Ikon Allah. Babu wani magana da za a iya kawo mana wannan, mu dai mun tabbatar da cewa nasara ta Nasiru Yusuf Gawuna ce. Nasiru Yusuf Gawuna kuma shine halattaccen wanda ya ci zaɓe, an faɗa bisa kuskure, kuma ba da jimawa ba da yardar Allah da yardar Ubangiji nasarar mu za ta dawo gare mu insha Allah. Ana tribunal.
Suna cewa yadda kuke ta wannan fata su ma haka suka yi a 2019, amma ƙarshe dai kotu ta tabbatar da APC.
Shari'ar 2019 da shari'ar 2023 da bambanci.
Magana ake ta cewa ba sun ba ku tazarar ƙuri'u ta ninninka ta wancan kakar zaɓen.
Ta arin gizo, ƙuri'a nawa madugun ɗariƙar Kwankwasiya ya samu a zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya gaba ɗaya? Ƙuri'a nawa Abba ya samu? Shin Abba ya fi Kwankwasa masoya ne? A faɗi abin da hankali zai ɗauka.
Ai ji nake kowanne zaɓe daban-daban aka yi shi.
A'a, ko zaɓe daban-daban ne aka yi, duk wanda aka zaɓa a jam'iyyar NNPP saboda Kwankwasa aka zaɓe shi. Mu kuma duk wanda aka zaɓa a jam'iyyar APC saboda nagartarsa ce.
Yanzu kenan ba saboda Dr. Abdullahi Umar Ganduje aka zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba.
Eh, akwai dalilin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, amma Nasiru Yusuf Gawuna ya cancanta, kuma ko shi madugun ɗariƙar Kwankwasiya aka ce mai ya faɗi aibin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba shi da abin da zai faɗa. Ya tabbatar da mutumin kirki ne tunda ya yi zamani tare da shi.
Magana ake ta cewa shi kansa jagoran naku yanzu ya kuma ba shi da makoma, da haka ma an cire sunan shi daga sunan ministoci.
Jagoran wanne daga ciki? Jagoran wanne daga ciki?
Shi tsohon Gwamna Ganduje.
Ga babban rabo nan ya zo, ana maka magana shugabancin jam'iyya na ƙasa baki ɗaya, ba na jihar Kano ba. Ai magana ake ta sun ce za a yi ritaya a siyasa, ga ritaya nan za ta tabbata. Wa aka yi wa ritaya a siyasa yanzu? Ya yi ba wan baɗala.
Ji nake sun ce ba haka kuka fata ba, kun ce zai zama chief of staff, ba a samu ba. Ko ka dawo ka ce minista, ministan ma bai samu ba.
Mun kowane lokaci addu'a mu Ubangiji Allah ya kawo mana babban rabo, Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi. Shugabancin jam'iyya ya fi zama alkhairi ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje da jama'ar Kano baki ɗaya.
Wasu na cewa shugabannin jam'iyyar taku wai ba a cika gamawa salin alin ba sai an kai ruwa rana.
Ya danganta. Amma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba shi da wata makusa da za a ce ba za a gama lafiya ba. Insha Allah jam'iyyar APC yanzu za ta fara motsi.
A jihar Kano da ƙasa baki ɗaya yanzu za a haɗa kan kowa. Shi kan shi Madugun naji an ce ƙoƙari yake yana shinshina shinshinan dawowa jam'iyyar APC, kuma ba waje in ko ya dawo ya tsuguna Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Yanzu kai kana ganin tsohon gwamna Ganduje zai ɗinke ɓarkar APC bayan a zamanin da yake jagoranta a Kano ne aka samu ɓallewar da tsohon gwamna Shekarau ya fice, Kawu Sumaila ya fice, 'ya'yan jam'iyyar da dama suka fice.
Zai iya bakin ƙoƙarin shi, kuma muna ta taya shi da addu'a Ubangiji Allah. Suwa?
Ga Malam Ibrahim Shekarau, ga Kawu Sumaila, ga Jibrin Kofa. Duk daga ga Kabiru Alhassan.
Magana ake maka ta kasuwar buƙata. Wannan duk kasuwar buƙata ce. Kowa ƙoƙari yake je ya nemi abin da zai fishe shi.
To yanzu zai maganin kasuwar buƙata ne?
A'a. Mai girma tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai iya bakin ƙoƙarin shi don tabbatar da cewar an daidaita duk wata matsala da take cikin jam'iyyar APC tun daga matakin ƙasa zuwa ƙaramar hukuma. Insha Allah, kuma duk wanda muka tabbatar da cewa dan talakawa zai yi kuma zai yi aiki ga al'umma, in Allah ya yarda muna maraba da shigowar shi cikin jam'iyya, amma ba kowa ba fa, sai mun yi sikirinin, sai mun tantance.